Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 8. Shiru Kausar tai tana duban Momi, a hankali ta furta, "Jalal. So Jalal can rape someone?" Momi ta matso gami da riƙe da hannun Kausar ɗin cikin nata kafin ta ce, "Daughter, ki bar ɗan Adam yadda kika gansa. Mu ma ba mu yi zaton Jalal can do such thing ba. Anyway, they are getting married. At least they sun rufe asirin junansu." Kallon Momi ta kuma yi da mamaki kafin ta ce, "Momi, this is a very serious crime. Why could you cover up for him? Let him pay for his crime. Bai kamata ma a ƙyale su haka nan ba." Ƙirjin Momi ya bada dam tamkar wanda aka sauke mata guduma. Ƙaƙarar murmushi ta kafin ta ce, "Kausar, the girl refused to talk. Ta ƙi ta shigar da ƙara. Ta ce duk wanda ya dame ta da maganar shigar da ƙara za ta kashe kanta. Sannan Jalal ya yi nadamar abin da ya nemi yafiyarta, sannan ya amince zai aure ta. So kin ga gwara a bar su su samu chance na kasancewa tare." Jinjina kai Kausar ta da jin hujjojin Momi ɗin. On the other hand, ta tsinci kanta cikin rashin gamsuwa da labarin da Momi ta bata game da Zubaida. Haka kurum ta ji tana son jin gaskiyar labarin, sannan tana son kasancewa da Zubaida don akwai abin da take so ta ji daga gare ta. Bata kuma cewa komai ba, har Momi ta miƙe tana rangaɗa kirawa Cook Jen nan ta zo ta yi serving Kausar. Dafe kansa ya kuma yi a karo na biyu yana hangen ƙofar falon. Ganin Momi ta fito ya sa sa ƙarasawa da sauri. Wani uwar harara Momi ta watsa masa kafin ta ce, "Ni na gama nawa part ɗin. Na gama nawa part ɗin. I made her believe Jalal was the one who raped the girl ɗin. Yanzu ma saura ya rage naku kai da daddynka. Ya san yadda za a yi su bar gidan nan zuwa gobe, kai kuma ka fara tunanin zama namiji for once and stop being so mama boy." Daga haka ta sa kai ta wuce. Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya murɗa murfin ƙofar a hankali. Zaune ya hange ta, da gani tunanin wani abin take. Ya yi saurin saita kansa kafin ya ƙarasa yana faɗin, "Baby, ke ce a gidan namu? What a surprise!" Miƙewa tsaye ta fuska babu walwala kafin ta ce, "Momi na zo gaisarwa don tun dawowarsu daga Duku ba mu gaisa ba ko a phone ne. And I'm leaving right now." "Oh, come on baby, so soon haka? At least dai mu ɗan gaisa mana." Hararsa take yi ba tare da ta ce komai ba ta sauri jakarta. Da sauri ya sa hannu ya riƙe jakar kafin ya ce, "What, why the face? Wai me ke damun ki ne, hmm, sweetheart?" Kallonsa take ido cin ido kafin ta ce, "Salim, duk da aka ga guda ɗaya dole a ga sauran uku. What I mean, duk yanda aka ga Jalal dole a gan ku kai, Labib and Tariq. Don kuwa na san ba kwa rabuwa, Salim. I perfectly well know you and your friends. Na san all of you are womanizers. Now tell me the truth. And when I said the truth, I mean only truth. Are you involved in that horrible crime?" Da mugun mamaki yake kallonta, da ƙyar yake iya lalumo kalamai saman harshensa kafin ya ce, "Sweetheart, I don't get you. Which crime are you talking about?" Huci kawai Kausar ke yi kafin ta ce, "The crime your very own friend, your childhood friend Jalal had committed. And still ma ka ɓoye min, baka ba dad ɗinmu ba." Tattare naman goshinsa ya gami da fusgar da iska kafin ya ce, "For God's sake, Kausar, stop talking ridiculous. I swear to you I had nothing to do with that. Why must you accuse me of such dirty crime? Haba haba sweetheart. I thought kin man farin sani ma, by now ma kin san abin da zan yi, kin san wanda ba zan yi ba. Wallahi tun ranar da na ɗaura idaniya na akan ki, ban sake kula kowace mace ba. If I want ma zuwa zan yi ma na kama hotel na sheƙe ayata da iya adadin 'yan matan da nake so without you knowing it. Ba wai na tsaya ina raping mere girl ba irin wannan yarinyar. Rashin faɗa maki kuma da ban yi ba, gani ne wannan ba abin faɗa ba ne, abin takaici ne da Allah wadai. Jalal is my friend, good friend, but believe me, wallahi ban da hannu kan abin da ya aikata. Asali ma ni da Daddy taimakon su muke yi shi da yarinyar su gina sabon rayuwa, amma idan baki yarda da ni ba, fine, ban da choice." Ya ƙara shi magana yana ware hannaye, sai ka rantse gaskiya gama faɗi. Jikinta ya ɗan yi sanyi, amma har yanzu ba wai ta aminta ba ne ba. Gyara mayafinta ta kafin ta ɗago kai tana dubansa, sannan ta soma faɗin, "Salim, zan iya zama da kowane irin mutum a duniyar nan, amma ban da rapist. If I find out kana da hannu ciki, believe me, I will not marry you and you can forget about me. Excuse me." Daga haka ta sa kai ma ta soma tafiya. "Damn it, damn it." Ya faɗi gami da murza duka hannayensa guda biyu cikin gashinsa. Da sauri ya buɗe ƙofar ya shiga, kiranta yana binta da sauri. Daidai ƙofar da zai sada ka da harabar gidan ta haɗu da Labib. Kallo ɗaya ta masa ta watsar, don ko gaba ɗaya haushinsa take ji. "Oh, our bride to be, yau ke ce a gidan namu?" Labib ya faɗi yana wani shu'umin murmushi. Gajeren murmushi ta sannan suka gaisa a tsatsaye, kana ta ce ita za ta wuce gida. Labib ya kalli Salim da ke tsaye bayan su yana mazurai kamar munafiki.
Kafin ya ware idanu ya ce, "Au, this is so soon thought. Ban san ma time ɗin da kika zo ba. Gashi yana so mu yi ‘yar wata magana about your cousin Asma. But anyway, za mu zo gida ni da abokina, then we talk." Ɗan yaƙe ce kafin ta ce, "That would be much better. Bye for now." Wucewa ta nufi motar. Labib ya yi ma Salim ido alamun me ke faruwa. Ido ya masa kawai kafin ya bi bayan Kausar da sauri. Ɗan taɓe baki Labib ya kafin ya nufi cikin gida. Har lokacin ya kasa motsa koda ɗan yatsansa ne, sai hawaye da ke neman kubce masa. Baki ya buɗe da ƙyar da niyyar magana, ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ta ci gaba da faɗin, "Jalaluddin, ban tayar da kai ta hanyar banza ba. Allah shine shaidana. My whole life I have been struggling for you to have a better future. Why, why, Jalal? Me yasa ka zaɓi ganin kukana? Me yasa ka kasa riƙe amanar da Allah ya ɗaura maka a matsayinka na ɗan adam? Me yasa ka lalata rayuwar innocent girl irin Zubaida? Idan ka kubce wa shari'ar duniya, ka sani ba za ka kubce wa shari'ar mahaliccinka ba." Zuwa lokacin ya kasa riƙe hawayensa. A hankali ya ƙaraso gami da ɗaura kansa bisa cinyarta. Kuka yake kamar ƙaramin yaro, babu yanda ya iya, ba shi da wani zaɓin da ya wuce ɗaukar laifin da ba nasa ba. Alhaji Qasim is very rich and powerful man. He can destroy Zubaida and her family muddin ya faɗi gaskiya, so as Anna too. He needs to this for Zubaida and Anna. Take ji zuciyarsa tana daɗa ba su ƙarfin gwiwa. Kuka Anna ke yi har lokacin kansa na bisa cinyarta. Hannayenta ya riƙo a hankali ya kissing nasu kafin ya soma faɗin, I hope one day you will forgive me, my Anna. Yeah, I was stupid and also a coward. I was drunk that I could stop." Burki ya ja cikin ransa kuwa. Ƙarasawa ya da faɗin, "I could stop them. Na kasa hana su cin zarafinta." Ɗago ido yana kallon Anna kafin ya ce, "I will never ever forgive myself for what I did." Wayarsa ne ta ƙara, gaban sa ya mugun faɗuwa. Ganin mai kiran Alhaji Kasim da Suki ne. Jiki a sanye ya ɗago ido yana dubanta kafin ya ce, "I will marry her, Anna. I will help her to live again. I will stand by her to overcome this horrible experience. I will help her to heal all the damage I caused her ma." Daga haka ma ya fice cikin tafiyar da tafi kama da sassarfa. Anna ta bisa da kallo har ya fice. Wani ikon Allah, sanyi ne ta ji ya ziyarci zuciyarta. Hakika Jalal yana da baiwa da wani babban al'amari a tattare da shi, wanda ita kanta bata isa ta ce ga abin ba. Shin har yaushe ne za a daina yi wa mata cin zarafi ta hanyar fyaɗe a ƙasar nan? Shin shugabanninmu ba su ganin abin da ke faruwa ne? Shin wai shi talaka ba shi da ikon rayuwa ne? Hakika yanzu nake jin ƙwarin gwiwar rubuta wannan labari. Kuma ina fata saƙona zai isa ga jama'a, musamman da rapists and the victims da kuma shugabanninmu. Don Allah matasa, a ji tsoron Allah. Kar ka ɓata rayuwar da baka san yadda aka jima ana gina ta ba. Ka tuna, idan baka haifa ba, mai yiwuwa ka haifa a gaba. Idan Allah bai yi za ka haifa ba, to ba za ka rasa ‘yan uwa wanda na san ba za ka taɓa so ka ga wani ya yi wa naka wannan cin zarafin ba. Oh my brother in Islam, ka tuna whatever goes around comes around. Dan Allah mu kiyaye. ‘Yar uwa wanda wannan mummunar tsautsayi da ƙaddara ya rafka maki, kar ki fushi da al'amarin Ubangiji. Kar ki ce shikenan ba za ki ci gaba da rayuwa ba. Kamar all thought is very difficult, but don't worry. Allah is with you. You will never be alone. Give yourself a chance to live. And dan Allah a rinƙa yin ma gaggawar sanar da hukuma idan irin hakan ta faru don taimakawa wajen tsayar da ɓanna. Ku kuma jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Ku rinƙa hukunta masu irin wannan aiki da irin hukunci da aka tanadar domin su. Idan kun tauye haƙƙin ‘yar wani, ku sani Allah ba zai bar ku ba, don baya hukunci da zalunci. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba a doron ƙasa. Amin. Jiki a sanye ya ƙarasa cikin falon, ga mamakin sa Hamma Habibu ya gani zaune ƙasa gefen Alhaji Kasim. Daga gefe kuma saman kujera limamin masallacin Alhaji Kasim na ne gefe da shi kaɗan Alhaji Jamil ne. Ɗaya kujera mai kallon tangamemen glass door ɗin da ke falon kuwa Alhaji Maina ne, dad ɗin Tarik da Barista Manir ne suke zaune a kai. Jalal ya bi su da kallo one by one kafin ya ƙarasa shigowa. Hamma Habibu kasa rufe baki ya sai murmushi yake. Gefen sai muskuta ya bawa Jalal. Jalal ya ɗan sakar masa murmushi kafin ya zauna. Zamansa ke da wuya suka soma gudanar da abin da ya tara su. Hamma Habibu shi alwali wa ƙanwarsa Zubaida, yayin da Jalal ya wakilta Alhaji Jamil ya karɓa masa auren Zubaida. Cikin mintuna da ba su fi 5 zuwa 10 ba, aka ɗaura auren Jalal da Zubaida kan sadaki ₦30,000 tare da shaidu kamar yadda yake a tsarin Musulunci. Hamma Habibu ya kamo bakin rigarsa yana share ƙwallon da suka ciko idanunsa. Tausayinsa ya hana Jalal motsawa daga yanda yake.
Kamo hannun Jalal ya har lokacin ma na sharar ƙwalla kafin ya ce, "Ka kula min da ita, ba ta da kowa a duniyan nan sai ni, sai kuma kai a yanzu." Bai iya ci gaba da maganar ba sakamakon rushiya da kuka da yi. Duk wani mai imani a wajen sai da ya tausaya wa Hamma Habibu. Alhaji Jamil da Jalal suka riƙo su har harabar gidan. Har lokacin Jalal kasa cewa komai yayi. Duk da ba auren soyayya yayi da Zubaida ba, sai da ya ji canji a yanayinsa har Hamma Habibu ya wuce sashen su bai sani ba. Kafaɗinsa da ya ji an dafa ne ya sa shi juyawa da sauri. Alhaji Jamil ya gani fuskarsa cike da damuwa. Ɗan bubbuga kafaɗin Jalal ya kafin ya ce, "Jalal, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Jalal bai iya cewa komai ba sai kallon da ya bisa da shi. Har Alhaji Jamil ya wuce gidansa da ke manne da na ɗan uwan nasa, Jalal bai daina kallonsa ba. A hankali kuma ya maida dubansa ga sashen su. Jiki a mace ya soma tafiya, zuciyarsa ta shiga tambayarsa. Anya hukuncin da ka yanke kayi daidai? Wata zuciyar ta shiga ƙarfafa masa gwiwa kan cewa wannan shine hukunci mafi kyau. Allah ya ga niyyarka, ba zai barka haka nan ba. Da wannan tunani ya isa sashen su, wato BQ. Zaune ya tadda ta ta haɗa tagumi, komai ya faru kuma kamar a mafarki. Komai ya faru all of a sudden. Ta kasa gaskata lamarin, wai Jalal ɗinta ne yau yayi aure. Tabbas abin da ta jima tana son gani kenan, duk da ba wani girma can yayi ba. Sai dai auren ya zo ba ta yadda ta yi zato ba. Sannan a halin da ake ciki a yanzu bata san makomar auren ba. Zaman da ya gefenta ne ya katse mata tunaninta. Ɗago ido ta ta ƙwalla tana kallon sa, shi ma ƙwallon ne a idanunsa. Buɗe baki ya zai yi magana, Anna ce saurin rungume sa. Rungume ta shi ma yayi sosai, gaba ɗaya suka soma hawaye. "You did the right thing, son. Allah albarkaci rayuwar aurenku. Maza tashi ka je ka ci abinci." Miƙewa yayi da ƙyar tamkar maras laka a jikinsa. Da ƙyar ya iya furta, "Ya ƙoshi. Na ƙoshi Anna, wanka zan yi yanzu." Daga haka bai kuma cewa komai ba ya shige ɗakinsa. Yana tsaye jikin mirror bayan ya fito daga wanka. Ya ƙura wa taban da ke gefen jikin cikinsa ido. Tunani iri da kala suna yawo a ƙwanyarsa. Kamar daga sama ya soma jiyo hayaniyar mutane. Babu shiri ya ƙarasa jikin windo ya ɗan janye labule kaɗan yana leƙawa. Momi da Hadiza ne riƙe da ita, fuskar ta a koɗe alamun ta ci kuka. Da gani ba sai an faɗa maka dole aka mata ba. Ƙirjinsa ya shiga bugawa da sauri da sauri. Juyawa ya babu shiri gami da zama bisa katifarsa. Har lokacin ƙirjinsa bata daina lugudan da take ba. Ana ta fito domin tarbarsa, Hadiza kuwa sai yaɓa mata habaici da mugun kallo take yi. Momi ce saurin jan Anna uwar ɗaki don tattaunawa. Ina ɗan naki yake? Ya fito ya kai mu gidan da za mu zauna. Dan nauyi ne sosai ya hau kansa tunda ya iya danne ɗiyar mutane ya keta mata haddi. Na tabbata yayi girman ɗau ya ɗauki ɗawainiyar mutane da yawa. Jin wannan kalamai na Hadiza ya sa Zubaida sakin wani ƙara gami da kame kanta. Takurewa ta can ƙarshen garu tana kuka gami da ƙanƙame jikinta sosai. Duk ƙoƙarin da su Anna suke yi, abu na neman fin ƙarfinsu. Duk wanda ya nufo ta ihu take sakewa tana matsewa jikin garu. Daga ɗakinsa yake jiyo kukan nata, dafe kansa ya saboda zuki da ya ji zuciyarsa na masa. Cikin sauri ya fice daga gidan duk da dare ya ɗan soma ja. Suna tsaye gate ɗin gidansu, Labib suna shirin tafiya gidan Sakausar suka hango sa. Shi ma kallon su yake daga yadda yake tsaye. Da sauri Labib ya bi bayansa. "Jalal, please mana, let's talk buddy. I promise I won't take much of your time." Hannunsa ya sa ya riƙo hannun Jalal guda ɗaya, wanda ya hana sa ci gaba da tafiya. Kallon hannunsa ya yanda Labib ya riƙe gam kafin ya ɗago rinannun idanunsa yana duban Labib. A hankali ya furta, "Let go of my hand." Girgiza kai Labib ya kafin ya ce, "No Jalal, I want to let you go until you finally talk. For goodness sake Jalal, we can't go on like this. I know, ba mu daidai ba, but please, let's reconcile our friendship." Ɗaga masa hannu ya alamun dakatarwa. Murmushin takaici ya kafin ya soma faɗin, "Labib Dasuki, you and I have nothing to talk about. I already made my decision and I didn't ask for opinion. Kun yi abin da kuke so saboda kuna da masu tsaya muku a wannan rayuwar. Kun yi destroying innocent soul, kun bata mata rayuwarta saboda bata da mai tsaya mata a rayuwa. Kun yi amfani da ƙarfin dukiyar da kuke da shi kun rufe bakin kowa. Even the girl who's suffering right now ba ta da ikon kare kanta saboda na san Alhaji Kasim ba zai taɓa bari ta yi magana ba. Fine, amma ka sani ba ku fi ƙarfin Allah ba. And let me make this clear to you." Dafa kafaɗar Labib kafin ya ci gaba da faɗin. "I didn't marry her because I wanna cover up for you. No. Na aure ta ne to save her life, to help her continue living, and also to protect her. Sannan na rantse da Allah, I will never leave her side for as long as I will live.
Da ɗan yatsansa yake nuni kan ƙirjin Labib ɗin kafin ya ci gaba da faɗin, "And let me give you this message, ka isar ma sauran abokanan naka da kai kanka, and also to your so-called uncle. Zubaida is now mine, she is now my wife." Ya ɗan ja fasali kafin ya yi wata murmushi da ba za ka ce ga nufinsa ba kafin ya ce, "You don't owe me any explanation." Daga haka ya wuce ba tare da ya kuma cewa komai ba. Shafe fuskar Labib da hannunsa gami da fuskar da iska. Sai sannan ma Salim ya ƙaraso yana masa alama da ido kan me ya faru. Gajeren tsaki Labib ya kafin ya ce, "Let's get going, Salim." Kallonsa Salim ya kafin ya ce, "Wait, just a wait, Labib. Tell me what exactly you guys discuss and ka faɗa masa kar ya ce wa Kausar komai game da wannan mess ɗin in case she asks him." Who? Come on, Salim, say something. Pause kawai Labib yayi yana kallon Salim, cikin zafin nama yake buɗe hannayensa yake faɗin, "Enough, enough of this, Salim. For God's sake, be a man for the first time. Haba, haba, I can't stand your attitude of always being mama boy. Be responsible for once. Kai da an yi magana Kausar Kausar, baka tunanin wannan abun can also ruin our reputation? So as our parent, you also think of your relationship with Kausar. Enough of this. Kai wallahi na fasa raka kama. Ina ganin gaba hiran ma ni zan rinƙa maka." A zuciya ya wuce ya nufi ƙofar gidansu. Gajeren tsaki Salim ya gami da dukan tayar motarsa da ƙafa yana face shit. Cikin gida ya nufa gami da cillawa security guda ɗaya car keys ɗinsa ya ce, "Get my car in." Sashen Momi ya nufa, sai ture-turen baki yake kamar sex spoiled child. Gida ne ɗan madaidaici mai ɗauke da ɗakuna huɗu sai baranda a tsakiya. Daga can gefe kuwa kicin ɗaya ɗakin, daga can kuma gefe yake tamkar ɗakin samari. Tun daga waje yake jiyo hayaniyar Hadiza ta yadda take shiga ba ta nan take fita ba. Ke, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Wallahi tallahi sai kin yi ƙaura zuwa ɗakin mijinki. Uban me zaki zauna ki mana, ko kuma raba yayan naki za mu yi ni da ke ne? Iyakacin abin da iya jure jin ji kenan, cikin sauri ya nufi ɗakin Anna. Zaune ya tadda ta da alama ta ji komai ita ma. Murmushi ta sakar masa kafin ta ce, "Shigo, son." Babu musu ya shigo gami da zama gefenta. Hannayensa Anna ta riƙo tana duban sa sanda suke jiyo kukan Zubaida da yadda Hadiza ke azazzalar su ita da hammanta. A zuciya ya miƙe da niyyar ficewa, da sauri Anna ta riƙo hannunsa tana girgiza kai kafin ta ce, "Dakata, Jalaluddin." Kallon Anna ya da rinannun idanunsa kafin ya ce, "Anna, dan Allah ki bari na je na samu matan nan. Ya kamata ta san a yanzu ba ta da iko da Zubaida. She can't keep on torturing her da kalamanta masu zafi." Anna ta jinjina kai kana ta ce masa, "Haka ne Jalal, amma a yanzu idan ka je ka same ta, you will end up ruining everything with everything thing. Think of Zubaida. How will she react idan ta ganka ne? Komai ma sai a hankali, Jalal." Shiru ya ɗanyi yana nazarin kalaman Anna kafin ya jinjina kai ya ce, "Haka ne Anna. Zubaida ta tsane ni kamar mutuwarta, musamman da yanzu ta san ni ne mijin da aka aura mata." Sauke ajiyar zuciya Anna ta kafin ta ce, "Shi yasa nake so mu yi magana ni da kai." Gyara zama ya sosai yana duban ta kafin ta ci gaba da faɗin, "What are you planning, Jalal? Me kake shirya wa rayuwarka? Kaga yanzu I'm not longer working for the Sukis. Sannan kai baka da aikin yi. Sannan ga nauyin iyali da yanzu ya hau kanka. Sannan wani hukunci ka yanke akan zamanka da Zubaida." Maganar ta na ƙarshe ya sa saurin ɗago kai yana duban ta. Sai da kansa ƙasa yi kamar mai nazari. A hankali kuma ya soma faɗin, "Anna, idan za ki iya tuna wani abokina Usman wanda kullum yake min nasihar na rabu da su Labib. Shine Anna ta ɗan shiru ana ta ɗan yi na ɗan wani lokaci kafin ta jinjina kai. "Na tuna shi, yaron kirki ne ƙwarai, babu shakka." Jalal ya ɗan fusgar da iska gami da haɗe hannayensa ya ce, "To ya saba min a aiki a workshop ɗinsu. Yanda suke aikin kanikancinsu, tunda dama I already have the experience, sannan wannan gidan ma a wajen ogansa na amshi haya." Hannunta ya riƙo cikin nasa don baya so ta ɗago komai. Don kuwa kuɗin hayan ma Umman ne ya Usman ne ya ranta masa don ya yi alƙawari kwaban da ya fito daga Dasuki family ba zai taɓa ba. Ya adana kuɗin saboda akwai ranar mai da su ga Alhaji Kasim. Ƙaƙaro murmushi ya kafin ya ce, "Anna, insha Allah hakan ba za ta zama matsala ba tun daga shi yanzu na soma aiki." Hakika a cikin ranta ta ji daɗi, wai yau Jalal ne ya zama very responsible mutum haka. Allah ya sa rabu da bin matan banza da shan kayan maye kenan. Kasa ɓoye farin cikin ta tai wanda har sai da Jalal ya ji daɗin hakan ma. Kamar ya san tunanin da take yi, ya dafe hannunsa cikin nata ya ce, "Anna, insha Allah duk wani halayya na marasa kyau na daina su. Ki ci gaba da man addu'a, Allah ya yi mana jagora."
Murmushi ta sakar masa kafin ta ce, "Babu ranar Allah da zai fito ban maka addu'a ba, Jalal. Kullum cikin blessing ɗina kake. Allah shi maka albarka ya kuma albarkaci rayuwar aurenka." Addu'ar ta na ƙarshe ya sa jin wani abu ya tsarga masa. Shiru ya gami da ƙurawa ledar tsakar ɗaki ido. Anna ta fahimce sa tsaf, a hankali ta dafe hannayensa kafin ta soma faɗin, "Kar ka damu ɗana, I will look after her for you. Zan kula da ita har zuwa lokacin da za ta zama ta rabu da wannan ƙuncin da ke damunta. Ni da kai will make a great, great team wajen taimaka mata har ta dawo cikin farin cikin da ta rasa." Bai san sanda ya rungume Anna ba, tausayin kansu ya rufe su. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.